الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya, idan wannan tarihi ya tabbata. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 58 a cikin jerin darussa da ke zuwa a cikin wannan tafsirin Alkur'ani na wannan shekara. A baya mun tsaya ne akan faɗin Allah ta'ala, wato aya ta 30, wanda har yanzu muna kanta a cikin Suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wanda mun ji bayani akan wannan khalifa da kuma maganar da mala'iku suka tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima. Yanzu ya Allah, zaka sanya a duniyan nan, a bayan ƙasar nan kyakkyawa, waɗanda za su yi ta kashe-kashe suna zubar da jini? Wanda Allah ta'ala ya karanta musu mahimmanci ko kuma ka ce hikima da dalilin da yasa zai aje wannan khalifa a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya nuna musu wannan hikima. To wannan bayanai duk mun ji a baya. Babban malamin tafsirin Alkur'ani al-Imam al-Qasimi, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'awil, da ya zo fassara faɗin Allah ta'ala a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya ce hadha ta'ajjubun min an yustakhlafa li imarati al-ardi wa islahiha man yufsidu fiha. Wannan tambaya ce ta wanda yake cike da mamakin ta yadda za a yi, ko yana mamakin wace hikima ce ta sanya za a sanya a bayan ƙasa mutumin da zai, wato wanda zai raya ƙasa ya zama maɓannaci, shi zai raya ƙasa, wanda zai taɓarna a bayan ƙasa a saka shi kuma don gyaran ƙasa. Wace hikima ce a cikin wannan? Sun yi wannan tambaya suna cikin mamaki. Wasti'lamin anil hikmati fi zalika, bayan mamaki suna neman sanin hikimar da ta sa Allah ya yi haka. Ai kaifa yastakhlifu ha'ula'i, ya Allah zai shugabantar da irin waɗannan maɓannata, ma'a anna minhum man yufsidu fil ardi, tare da cewa a cikin mutane da Allah zai sa a bayan ƙasa akwai waɗanda za su yi taɓarna, su yi ta saɓa wa Allah saɓo iri-iri, suna zubar da jini, wa yasfiku dima, yana ainihin zubar da jini. To Allah ta'ala ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ku ba ku sani ba na hikima. So daga ciki Allah ta'ala ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Daga nan sai Allah ta'ala ya ba Annabi Adamu ilimi, ya sanar da shi sunaye gaba ɗaya. Wanda wannan aya mai littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsiri Ibn Kathir na shi'i idadu jama'atin min ulama na Safiyur Rahman al-Mubarak Furi ya ce wannan aya za ta fito da fadlu Adam alal mala'ika, falalar shi annabi Adam akan mala'ikun Allah. Wato annabi Adam yana da falala ta musamman akan wa? Akan mala'iku. Wanda yake cewa haza maqamun zakara Allahu ta'ala fihi sharafa Adam alal mala'ikati. Wannan wuri ne da Allah ta'ala ya ambaci ɗaukaka da daraja ta annabi Adam akan mala'iku, bi makhtassahu min ilmil asma'i, wato kulla shay'in dunahum. Domin Allah ta'ala ya keɓance annabi Adam, ya bashi ilmi asma'i kulla shay'in, ilimin sunayen komi wanda bai ba mala'iku ba. Wannan Allah ta'ala yana bayyana mana falalarwa annabi Adam, cewa wannan khalifan da zan sa da 'ya'yansa a bayan ƙasa suna da wata falala ta musamman akan mala'iku. Babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kathir ya ce ƙala Saddi an Ibn Abbasin. Saddi ya samu riwaya daga Abdullahi dan Abbas cewa abin da ake nufi da wa'allama Adam al-asma'a kullaha, ai allamahu asma'a waladihi insanan insanan, cewa Allah ya sanar da annabi Adam sunayen 'ya'yansa, babu wani mutum face annabi Adam ya san sunansa, mutum bayan mutum, waddawa da dabbobi. Yau da annabi Adam zai zo duniya, to zai nuna ce wannan Umar ne, Ya nuna wancan ya ce Uthmanu ne, ya nuna wannan ya ce Abubakar ne, ya nuna wannan ya ce Muhammadu ne, ya nuna wannan, kowa sai ya faɗi sunan shi insanan insanan. Idan an koma kan dabbobi, wannan dabba akuya ce, wannan dabba shanu ne, wannan dabba, zai faɗa ɗaya bayan ɗaya, saboda Allah ya sanar da shi, ya kimsa masa wannan ilimi. Qala Sa'id ibn Jubair an Qatada wa ghairi wahidin min salaf. Sa'id ibn Jubair ya yi riwaya daga Qatada da kuma wasu daga cikin magabata cewa allamahu asma'a kulla shay. Allah ya sanar da shi sunan komi. Duk abin da aka nuna wa Annabi Adam aka ce meye wannan, sai ya ce wannan kaza ne, saboda Allah ya riga ya sanar da shi. Waqtara ibn Jaririn annahu allamahu asma al mala'ikati wa asma dhurriya. Amma shi Ibn Jarir abin da ya zaba a wajen fassara a tafsirin sa, Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen mala'iku su duka, kai ne mala'ika wane, kai ne mala'ika wane, wa asma'a zurriya, da kuma sunayen zuriyarsa, wannan shine wane, shine wane, kamar dai maganar ɗazu. Don haka an samu hadisi na Anas dan Malik, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce yajtami'ul mu'minuna yawmal qiyamati, muminai za su taru a ranar tashin alkiyama. Za a taru gaba ɗaya, ana cikin tsanani, ana cikin wani irin hali. Fa yaquluna, sai su ce law istashfa'na ila rabbina, da dai mu dage mu je mu nemo ceto daga Ubangijinmu, mu yi tsaye mu je wajen Allah ta'ala a nemo ceto, Allah ya cece mu, mu fita daga wannan hali na wahala na filin alkiyama. Fa ya'tuna Adama, nan za a zo wajen Annabi Adam. Fa yaquluna, sai su ce ya kai Adam, anta abun nasi, akwai Abul bashari, kai ne baban mutane gaba ɗaya. Duk wani mutum a bayan ƙasa, wato zuriyarsa, ko kuwa ka ce nasabarsa tana tuƙewa ne a kanka, kowane ne, da baƙi da fari da ja da kowa da kowa. Khalaqaka Allahu biyadihi, ya kai Adam, Allah shi ya halice ka da hannunsa. Tabbacin Allah na da hannu kenan. Allah ta'ala shi ya halice ka da hannunsa. Wa asjada laka mala'ikatahu, Allah ta'ala ya sanya mala'iku suka yi maka sujada. Wa allamaka asma'a kulli shay'in, kuma ya sanar da kai sunayen komi. Kaga magana ta kare tun daga sha fito a cikin hadisi ko cewa ma'ana da ake nufi wa allama Adam al asma'a kullaha, annabi ya fassara ya ce wa allamaka asma'a kulli shay'in, ya sanar da kai sunayen ko wato komi da komi. Fashfa lana inda rabbika hatta yurihana min makanina hadha. Ya kai Adamu, ka nema mana ceton Ubangiji, Allah ya tausaya mana, ya hutar da mu daga wannan tsayuwa da muke mai tsananin wahala. Fa ya ƙulu, sai Annabi Adam ya ce lastu hunakum, ba ni na dace da wannan aikin ba, ba aikina ba ne. Wa yadhkuru dhanbahu fa yastahi. Annabi Adam zai ambaci laifin da ya wa Allah, ya ji kunya zuwa wajen Allah neman wani abu. Idan ya ji kunya sai ya ce i'tu Nuhan, taimakon da zan muku ina ba ku shawara, ku je wajen Annabi Nuhu ku same shi. Fa innahu awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahli al-ardi. Annabi Nuhu shine manzo na farko da Allah ya turo wa mutanen bayan ƙasa. Fa ya'tuna, sai su zo wajen shi. Fa yaquluna, sai su ce, wato fa yaqulu, sai Annabi Nuhu ya ce, wato lastu hunakum, lastu hunakum, ba ni ne na cancanta da wannan aiki ba. Fa yadhkuru su'alahu rabbahu ma laysa lahu bihi ilmun, sai ya ambata musu cewa ni ne ɗin nan da na yi wa Allah tambaya akan abin da ba ni da ilimi a kai. Ina tambaya Allah me yasa ya halakar da ɗana, kuma ɗana zuriyata ne. To wannan laifi da na yi wa Allah, ya ce fa yastahayi, sai Annabi Nuhu ya ji kunya. Fa ya ƙulu, sai ya ce utu khalilar rahmani, ku je wajen amintaccen Allah, aminin Allah, shine Annabi Ibrahim. Fa ya tuna, sai su zo wajen shi. Ya ce lastu hunakum, ni ma ban dace da wannan aikin ba, ina da nawa laifin. Don haka shi ma sai ya ce i'tu Musa, Ko utu Musa, ku tai wajen Musa, abdan kallamahu Allah, wato shine bawan da Allah ya magana da shi kai tsaye babu shamaki. Wa atahu Taurat, Allah ya bashi at-taura da shi da shi. Fa ya atuna, sai su zo wajen Annabi Musa, ana ganin an warke. Fa yaqulu, sai Annabi Musa ya ce lastu hunakum, wannan aiki ya fi ƙarfi na. Wa yadhkuru qatalan nafsi bi ghairi nafs, ya ambata musu cewa ni ne Musa da na kaɓe mutum guda nan take ya faɗi ya mutu. Fa yastahi min rabbihi, sai ya ji kunya Ubangiji ya iya tashi ya roki Allah wani abu. Fa yaqulu, sai ya ce utu Isa Abdullahi wa rasulahu, ku je wajen Isa, shine bawan Allah kuma shine jakadan Ubangiji, dan aiken Allah kenan. Wato wa kalimatullahi wa ruhahu, kalma ce ta Allah kuma ruhi ne na Allah. Annabi Isa daban ne, ku je wajen shi. Fa yaquluna, sai su je wajen Annabi Isa su same shi su ainihin nemi ceto. Fa yaqulu, sai ya ce lastu hunakum. Annabi Isa zai ce ni ma ban cancanta in yi wannan aiki ba, don haka u'utu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, ku tattaru gaba ɗaya ku je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ne abdan ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Shi kaɗai ne bawan da Allah ya yafe mai zunubinsa wanda ya gabata da wanda zai yi nan gaba, kamar yadda yake cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To bawa ne wanda Allah ta'ala ya yafe masa zunubinsa wanda ya gabata da wanda ya jinkiri. Fa ya atuna ni, manzo Allah ce sai su zo wajena a wannan lokaci. Fa an taliku hatta asta'zina ala rabbi, haka zan tafi wurin Ubangiji na in nemi izininsa. Fa yu'zanu li, ya bani izini. Fa idza ra'aytu rabbi, ina ganin Ubangiji na, waqa'tu sajidan, manzo Allah ce sai in faɗi in yi sujada. Fa ahmaduhu, sai in gode wa Allah, bi tahmidihi yu'allimunihi, da wani godiya ta, wato da wata godiya ta musamman wanda shi Allah zai koya mun a lokacin. A yanzu haka ba a koyar da godiyar ba, sai an je lokacin ne idan manzon Allah ya yi wannan sujada, to sai ya tashi ya gode wa Allah, ya yabi Allah da wata godiya ta musamman wanda shi Allah ta'ala shi zai koya masa wannan godiya. Thumma ashfa'u, sai in nemi ceto. Don haka in na nemi ceto, fa yahuddu li haddan fa adkhilahum aljanna, sai a ɗiba mani mutane in shigar da su aljanna. Thumma a'udu ilaihi, in dawo wajen Ubangiji. Fa idza ra'aitu rabbi mithlahu, idan na ga Ubangiji na kaman ɗazu, in faɗi in yi sujada in gode wa Allah in yaba masa, a sake ɗiba mani wasu mutane in shigar da su aljanna karo na biyu, sannan in sake dawowa karo na uku, in dawo karo na huɗu. Fa aqulu, sai in ce ma baqiya fin nari illa man habasahu alqur'anu. Annabi zai ci gaba da ɗiban mutane daga filin alkiyama yana tafiya da su aljanna, har na cikin wuta yana zuwa da su aljanna, har dai ya ce babu wanda ya rage yanzu a cikin wuta sai nau'in mutane wanda alkur'ani ya riƙe su, wanda wajaba alaihi alkhuludu, ya wajaba sai ya tabbata, kamar waɗanda suka aikata wani aiki Allah ya ce khalidina fiha. To waɗannan su ne annabi ba zai iya fitar da su ba, domin Allah ya ce khalidina fiha. Amma in banda waɗannan, ko da mutum yana cikin wuta, to ceton manzo sallallahu alaihi wasallama zai fitar da shi ya ainihin koma aljanna. Wanda wannan hadisi mun riga mun ji mahallu shahid, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4476. Hadisin yana cikin Takhriju Kitabi Sunna, wato magana ta hadisi na 808. Hadisi ne wanda yake ɗaya daga cikin ingantattun hadisai. Fadalla hadha, wannan yayi nuni akan me? Ala annahu allamahu asma'a jami'al makhluqat. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunayen dukkan abubuwan da Allah ya halitta. Duk wani abin da Allah ta'ala ya halicce shi, Allah ya sanar da Annabi Adam sunansa. Walihadha qala ta'ala, dan haka Allah ya ce thumma aradahum alal mala'ikati. Sannan Allah ya bijiro da waɗannan abubuwa ga mala'iku. Ya ku mala'iku, menene kaza? Ya ku mala'iku, menene sunan kaza? Suka kasa, suka ce ya Allah, ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. Ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ya kai Adamu gaya musu sunayensu. To faɗin Allah ta'ala da ya ce thumma aradahum alal mala'ikati, babban malamin musulunci Imamu Shankiti, wato a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar kenan a Shankiti, a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, Ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya'ani wato musammiyatul asma'i lal asma'a. An sanar da Annabi Adam abin da ake kiran abubuwa, ba sunayen ba. Me ake kiran abu kaza, ya ake kiran abu kaza, ba wai sunayen aka gaya mai ba kawai. Misali, akwai abin da yake gida, akwai kaza, a'a, an gaya mai yadda ake kiran abu kaza, ana kiransa gida, abu kaza ana kiransa kaza. Ya ce kama yutawahamu min zahiril aya. Wa qad ashara ila annaha al musammayatu bi qawlihi. Allah ta'ala yayi ishara cewa yadda ake kiran abubuwa, to haka Allah ya sanar da Annabi Adam ta hanyar faɗinsa, yake cewa an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku sanar da ni sunayen waɗannan abubuwa, wato ku gaya man sunayen waɗannan abubuwa. Ashe kenan sunayen abubuwan aka sanar da Annabi Adam, ba wani abu ba, kama huwa zahir, kamar da yake zahirin aya. An sanar da shi sunayen abubuwa wanda ya kamata a matsayinsa na wato annabin Allah ya zama ya sani. To sai babban malami al-Imam Ibn Kathir, Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ji kansa da rahama, ya ce faɗin Allah ta'ala thumma aradahum alal mala'ikati, Allah ta'ala ya kawo jarabawa, ya yi wa mala'iku test, ya musu jarabawa, ya jarabce su. Wato an samu daga Hassan da Qatada, allamahu isma kulla shay, Allah ya sanar da Annabi Adam sunan komi da komi. Waje ala yusamma kulla shay'in bismihi wa uridat alaihi ummatan ummatan. Annabi Adam ya ci gaba da kiran komi da sunansa, kuma Allah ya bijiro masa da al'umma daban-daban. Waɗannan su ne Adawa, al'ummar annabi wato Annabi Hudu. Waɗannan su ne Samudawa, mutanen Annabi Salihu. Waɗannan haka aka bijiro mai da su al'umma bayan al'umma. So don haka ya ce to ku mala'iku, ina son ku gaya man sunayen waɗannan abu in kun kasance masu gaskiya, in kuntum sadiqina. Ai an bi'uni bi asma'i man aradtu alaikum, man aradtuhu alaikum, ku bani labarin sunayen abin da na bijiro muku da shi, ayyuhal mala'ikatul qa'iluna, ya ku mala'iku masu cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. To ku gaya min sunan wannan. Qalu, suka ce subhanaka la ilma lana, ya Ubangiji ba mu da wani sani, ba mu da wani ilimi, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Kaga wannan suka ce haza tanzihun wa taqdisun minal mala'ika, nan tsarkakewa ne da ainihin ƙarin tsarkakewa, mala'iku suke tsarkake Allah, ai al'alimu bi kulli shay, wanda yake Allah masani ne da komi, alhakimu fi khalqihi, fi wato alhakimu fi khalqika wa amrika. Ya Allah, kai mai hikima ne a wurin halittarka, kai mai hikima ne a wurin umarninka. Idan muka dubi wannan, za mu ga cewa wato mala'iku sun yi itirafin ilimi, ba sa wa ilimi ganganci kamar yadda mu 'yan adam muke wa ilimi ganganci a yau, kuma ba sa ƙaryata ilimi kamar yadda mu a yau muke yawan ƙaryata ilimi da kuma yin jayayya da ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala shiryar da mu da shiryarwarsa. To sai aya ta 33 a cikin Suratul Baqara, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. To tunda Allah ya tambayi mala'iku me sunan kaza, me sunan kaza, sun ce ya Allah ba mu sani ba, kai ne ka sani ya Allah. Sai ya ce to ya kai Annabi Adamu, ka ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, a lokacin da ya ba su labarin waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, ya koro sunayen duka ya gaya musu, bayan Allah ta'ala ya tambayi mala'iku sun gaza, to shi Annabi Adam sai ya faɗa tunda Allah ya sanar da shi. Me wannan aya take karantarwa? Idan ka duba Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsiri Ibn Kathir, cewa izharu fadli Adam bi ilmihi, Allah ya bayyana falalar Annabi Adam ta hanyar ilimin Annabi Adam. Kamar yadda babban malami wato al-Imam Ibn Kathir da ya zo fassara wannan aya, ƙala an bi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labari sunayen waɗannan abubuwa. Ya ce ƙala Zaidu ibn Aslam, Zaidu ibn Aslam ya ce wato lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce anta Jibrilu, farko dai kai ne Jibrilu, anta Mika'ilu, kai ne Mika'ilu, anta Israfil, kai ne Israfil, hatta addal asma'a kullaha, sai da ya faɗi sunan mala'iku gaba ɗaya, hatta balagal guraba, har sai da ya kai kan hankaka, ya ce kai kuma kai ne hankaka. Falamma zahara fadlu Adam alaihi salam alal mala'ika, A lokacin da falalar Annabi Adam ta ainihin bayyana akan mala'iku, falalarsa ta nuna cewa girmansa ya bayyana akan wa? Akan mala'iku. To tunda Allah ta'ala ya bayyana falalarsa akan mala'iku, ƙala, sai Allah ya ce, alam aqul lakum, Allah ta'ala ce, ashe ban gaya muku ba ya ku mala'iku, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na san gaibin da ke cikin sammai, na san gaibu da yake bayan ƙasa, duk wani abin da ya ɓoyu a sama, Allah ya ce ba na gaya muku na san shi ba? Duk abin da yake ɓoye a ƙasa, ba na sanar da ku cewa ni na san shi ba? Wa a'lamu ma tubduna, na gaya muku cewa na san abin da kuke bayyanawa na halaye da ɗabi'u, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke kasance kuna ɓoyewa, duk ba na gaya muku cewa na sani ba, ko ban faɗa muku ba? So a nan faɗin Allah ta'ala alam aqul lakum har yanzu yana ƙara gwaji akan falalarsa, wato falala ta Annabi Adam akan sauran mala'iku da Allah ta'ala ya fifita Annabi Adam da ilimi. To sai babban malamin musulunci Imam al-Qurtubi a cikin tafsirul Qur'an al-Jami'u li ahkamil Qur'an yake cewa fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadli ilmi wa ahlihi. Mai bibiya ayoyin Qur'ani in ya karanta wannan aya zai gane falalar ilimi da masu ilimi, falalar malamai da waɗanda suke ɗaliban ilimi. Da yawan mutane a wannan zamani, lalacewar mu ta kai lalacewa, sai ka ga mutum ya rasa wanda zai zaga sai malamai. Wani ya yi posting a Facebook yana zagin malamai, wani ya turo a inda ya turo yana zagin malamai, yana aibata su, ya ce masu gemu iri kaza, masu riga iri kaza. Duk mutumin da kaga yana cin mutuncin malamai, to ba ɗan arziki ne ba, kuma bai fito a inda ya samu tarbiyya ba. Domin duk wanda ya samu tarbiyya ya san malamai iyaye ne, zagin su ba ƙaramin haɗari ba ne. Don haka ilimi yana daga cikin abin da yake da fifiko. Kowa ya san cewa ilimi ya mashi rana, domin za ka samu akwai ta inda ilimi yake taimaka ma kowa. To ta ya za a ce mutum ya zo yana zagi ko yana aibata ilimi kamar yadda wasu mutane suke aikatawa? Mutane su zo suna aibata ilimi, suna zagin ilimi, suna zagin malamai. Mutane sun saki baki, kai ka ce malaman nan tsare kunmu ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. An samu hadisi daga Zurri Ibnu Hubaishin, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi. Kai mala'iku sukan shimfiɗa, wato sukan shimfiɗa fuka-fukansu. Mala'ikun Allah, Allah zai turo su shimfiɗa fuka-fukansu li talibil ilmi, ga wanda ya tafi neman ilimi. Mutum ya ɗau littafansa ko jakarsa ko ƙur'aninsa zai je neman ilimi, sai mala'iku su shimfiɗa fuka-fukansu yana tafiya a kai. Ridan bima yasna'u, saboda yarda Allah ya yarda da abin da ya aikata, kuma Allah ya yarda da abin da yake aikatawa. To tunda Allah ya yarda da malami, Allah ya yarda da ɗalibin ilimi mai zuwa neman ilimi, sai Allah ya aiko mala'iku su zauna kan hanya su shimfiɗa masa hannu, su shimfiɗa masa fiffike yana tafiya a kai. Ku kuna ganin tafiya yake a ƙasa, alhali yana tafiya ne akan hannu na waɗannan ainihin mala'iku. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Tirmidhi, hadisin yana lamba ta 3535. Alwadi'i ya fitar da wannan cikin As-Sahihul Musnad, hadisi na 503. Har yanzu hadisin yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 1956. Tabbas faɗin Allah ta'ala inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, cewa ni na san gaibi na sammai da ƙasa, wannan dalilun ala anna ahadan la ya'lamu min al-ghaibi illa ma a'lamahu Allah. Cewa wato babu wani mutum ɗaya a duniyan nan, babu wani rai ɗaya da ya san gaibi sai dai abin da Allah ya sanar da shi. Kal anbiya'i, kamar annabawa, wanda su annabawa sukan kawo wasu labarai na gaibu, abin da zai faru filin alkiyama, aljanna da sauransu. Kaga wannan labari ne na gaibi. To wannan gaibin da annabawa suke kawowa babu wanda ya sani illa man a'lamahu Allah, sai wanda Allah ya sanar da shi ta'ala. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa indahu mafatihul gaibi, mabuɗin gaibi gaba ɗaya, sanin ilimin gaibu yana wurin Allah kaɗai. La ya'lamuha illa huwa, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, Allah shi ya san abin da ke cikin teku Da kifaye da wani duk wata halitta daga cikin teku, Allah ya san wannan halitta, shi kaɗai ya sani. Wal bahari, Allah shi ya san abin da yake ainihin cikin teku da abin da ke kan tudu, duk gaba ɗaya Allah shi kaɗai ya sani, kamar yadda ya faɗi haka a Suratul An'ami aya ta 55. To faɗin Allah da ya ce inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni kaɗai na san gaibin sammai da ƙasa. Malamai suka ce wannan ya nuna sanin gaibu kaɗai ya taƙaita ga Allah, sai wani ɗan ɓangare wanda ba a rasa ba, wanda Allah ya bincina ma wasu bayi, wato ya zama bayin Allah ya bincina musu sun san wani abu a cikin gaibinsa. Da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma kuntum taktumuna, abin da kuka kasance kuna ɓoyewa, Allah shi kaɗai ya san abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Kenan mala'iku suna ɓoye gaskiya ko suna ɓoye wani abu? A'a. Babban malamin musulunci Imamu Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan da ya zo bayani akan wa ma kuntum taktumuna, ya ce lam yubayyin huna hadha alladhi kanu yaktumuna. Idan ka lura da nan, Allah bai mana bayanin abin da suke ɓoyewan ba. Allah cewa yi wa ma kuntum taktumuna, amma me suke ɓoyewan bai faɗa ba, amma dai ya yi bayanin suna ɓoyewa, kuma abin da suka kasance ana ɓoye shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi bayani ba. Ƙala wa qad qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai ga abin da suka faɗa cewa huwa ma kana yadmiruhu iblisu min al-kurhi min al-kibari. Abin da suka kasance ko aka kasance ana ɓoyewa shine abin da Iblis ke ɓoyewa a zuciyarsa na girman kai. Ashe Iblisu ɗan girman kai ne, saura wato ba su sani ba. To Allah ta'ala sai ya kawo wannan jarabawa don ya bayyana ainihin girman kan Iblis. Wa ala hadhal qawli, idan wannan fassara ta yi aka ɗauke ta, faqad bayyanahu qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala ya yi bayani akai. Allah ta'ala yake cewa illa iblisa aba wastakbara, sai Iblis shi kadai ne ya ƙi yadda ya sujada ga Annabi Adam, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana mina, wato wa kana minal kafirin, sai ya kasance daga cikin waɗanda suke kafirai. Tabbas babu abin da girman kai yake haifan mai yin sa face me? Face kaskanci. Duk mutumin da ya rungumi girman kai a nan duniya, alheri da yawa zai wuce shi, sharri da yawa zai fada masa, a lahira kuma ba zai shiga aljanna ba. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibar. Ba zai shiga aljanna ba wanda yake da girman kai ko da ƙwayar zarra. In dai mutum yana da girman kai ko da ƙwayar zarra, ba zai shiga aljanna ba. Ashe kaga girman kai yana daga cikin ɗabi'a ko mummunan hali wanda Iblis ko ka ce shaidan ya ɗauka ya kai shi ga halaka, ya kai shi inda ya kai shi. So don haka idan mu muka tashi, to mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi ya zamanto mun watsi da girman kai. So yan uwa, gashi an ɗauko bayani aya ta 33 a cikin Suratul Baƙara, lokaci kuma ya yi mana halinsa. Insha Allahu ta'ala a cikin darasi na 59 za mu tashi aya ta 34, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.